Yanzu nake jin wata uwa tana magana akan ramuwar azumin watan Ramadana da musamman yawancin mata suke sha sakamakon kasancewar lokacin al'ada da yake zuwa musu a cikin watan Ramadana, wasu suna shan azumi. To sai kasance wajen ramuwar sai take cewa ai lalle lalle sai kin fara rama azumin da kika sha a cikin Ramadana sannan zaki sitta Shawwal. Wannan ba gaskiya bane. Magana ta gaskiya, abin da yasa malamai suke ƙarfafa a fara ramawa sannan a sitta Shawwal, saboda shi watan kun ga yana da iyaka, ana gudun kai ya ƙare ba kai sitta Shawwal ba. Abin da yasa malamai suke cewa a fara ramawa, idan ki rama ki riga ki rama ya wuce, sai ki zo ki sitta Shawwal ɗinki. Idan kuma baki rama ba kika fara yin sitta Shawwal ɗin, wata wataƙila ba za ta rama ba sai azumi yana bai fi sauran sati ɗaya ba ma. Wata sai ta ce sai lokaci kaza, sai kai wata ma har azumin ya riske ta, wallahi na Ramadana ya zagayo bata rama ba, ko ya kasance saura cikon ɗaya ko saura cikon biyu. To shi yasa malamai suke amfani da wannan damar su ja hankalin mata wajen su nuna musu ku fara ramawa sannan ku yi sitta Shawwal. Inda sitta Shawwal ɗin ana yin sa ne a shekarar, ba wai a iya wata ɗaya ake yin sa ba, to da ba za a ce muku ku fara rama ba, za a ce duk wanda kika fara yi a ciki yayi. Amma in kika fara yin sitta Shawwal ɗinki sannan kika zo kika rama azumi, ko bayan fitar watan Shawwal ne, azumin ki yayi.